أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma ‘yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a wannan rana ta Talata, 22 ga watan 9, shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a wannan fili namu mai albarka wanda muke gabatar da fasula fasula na addininmu a cikin Alƙur'ani. To muna nan a cikin fasalin aure, mun gabatar da fasalin aure wato kashi na huɗu, yau kuma za mu gabatar da kashi na biyar. Wa yau, ‘yan uwa musulmi, wa sanadkhulu fi baitin Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Yau rigimar aure ko kuma zamantakewa na aure zai shigar da mu cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa nara, mu ga ma za ya jari au ma za hadasa fi baitihi sallallahu alaihi wa sallama ma'a azwajihi fil Qur'anil Karim. Mu ga menene ya gudana, menene ya faru a gidan manzon Allah tare da matansa a cikin wannan Alƙur'ani namu mai girma, insha Allahu, linaqtadiya bihi, don mu koyi da shi, in kunna mu'minina, in mun kasance mu'minai. Wa li anna Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala amarana an naqtadiya bihi fi umuri dinina. Allah ya umurce mu wato mu koyi da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin al'amuran addinin mu. To kafin mu ci gaba da wannan bayani na gidan manzon Allah da yanda ya rayu, to ɗan uwa, muna da tambaya guda ɗaya da mu tambaya daga wani malami wanda yake mai suna Sufiyanu, wato Taraba, Iblis da Taraba kenan, wato State. Yace Malam Sufiyanu ya ce yana da kuɗi 100,000, sai ya cire musu zakka, sannan sai ya sanya su a gona, ya je ya yi noma aka samu amfani. Ya ce to idan amfanin nan ya nuna, zai sake cirewa amfanin nan zakka tun da ya taɓa cirewa waɗannan kuɗi wato zakka kafin ya fara noma da su? Na'am, zai fitar da zakka a ran da ya girbe, har ma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wato atu haqqahu. Wa atu haqqahu yawma hasadihi wala tusrifu ba.
وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا.
Inna Allah la yuhibbul musrifin.
إن الله لا يحب المسرفين.
Wannan aya a cikin Suratul An'am take, kamar yadda Abdallah Hassan Lamido ya karanta ta, har ma Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku manoma idan ku ba da haƙƙin zakkan nan yawma hasadihi, ranar girbinsa. Ranar girbi ma Allah ya faɗa, amma duk da an ce ranar da ka girbe ka ba da haƙƙin zakka, kaga bayan girbi ɗin akwai yanka, wani gun akwai tari, sannan wani gun akwai sussuka ko akwai ɗaurin dami dami. Duk yanda kuke yi dai, in sussuka ne ma, in ma ɗaurin dami dami ne, to ran da ka kai ga wannan ka samu buhu nawa ko kuma dami nawa, to ka cire zakka ranan da ka gama wannan ayyuka naka. Wannan shine tan ansan da muke da ita a ƙasa, wanda kuma muka ansa ta. Akwai ta'aliki akan wani bidiyo wanda aka turo mini daga ma ƙasar Nijar, wato wanda Alhaji wato Hamza Abdul Hamza, wato Alhaji Hamza Ahmadu Mai Nasara daga birnin Yamai cikin birnin Nijar, wato Allah Ubangiji ya ƙara taimaka masa, ya turo mana da wannan audio guda biyu waɗanda suka shafi sufaye. Za mu yi ta'aliƙin su, amma sai bayan mun gabatar da wannan darasi insha Allahu, idan akwai fili sai mu yi ta'aliki, wato mu yi bayani akan wannan audiyoyi. Idan ko babu, to sai in Allah ya kai mu gobe ko lokacin da muka samu lokaci insha Allahu, za mu yi bayani akan audiyoyi, mu ga wato abin da ya shafi tauhidi. Allah Ubangiji ya taimaka mana. Wannan ita ce tambayar. To ƴan uwa musulmi, muna nan yanzu za mu shiga cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa fi suratul Ahzabi, cikin suratul Ahzabi aya wato ta 28 har zuwa ta 40, duk rigima ce ta gidan manzon Allah, duk zamantakewa ne na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, inda qaulihi ta'ala, inda Allah yake ce mana: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ya ce:
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, irin wannan rigima da su sarke tsakaninka da iyalanka, to kulli azwajika, ka faɗa wa matan naka annabi Muhammadu, ka ce da su in kuntunna, idan kun kasance turidinal hayatad duniya, rayuwar duniya kuke so kawai, wato ba addini kuke so tare da ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka ce musu fata'alaina, ku zo, umatti'ukunna, in ji yadda ku daɗi, kamar yadda Allah ya ce wa usarrihu kunna, in sake ku sarahan jamila, wato saki wanda yake mai kyawu, saki na addinin musulunci, ba cin mutunci, babu zagi. Idan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, muku alherin da Allah ya ce in an saki mata a mata alheri, in sake ku saki irin na musulunci, kowa ya kama gabansa tsakanina ni da ku. Kun ga al'amari yayi nisa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tilin Allah ya shiga tsakanin wannan rigima da shi da matansa. Me Allah ya ce mana gaban?
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kuntunna, ka gaya musu kuma idan kun kasance turidina Allah, kuna nufin Allah, za ku yi da'a ma dokokin da Allah ya faɗa muku na biyayya ga aure, wa rasulahu, za ku yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da'a, wa daral akhirata, kuma kuna so ku zauna gidan auren nan don ku samu aljanna, gidan lahira. Ashe kun ji mata musulmi ɗan uwana, dalilin zaman ku gidan auren nan, idan kun biyayya yadda Allah ya ce, ashe za ku samu daral akhirata, shine gidan lahira, inji Allah subhanahu wata'ala, gidan aljanna. Ashe wanda duk ta zauna gidan aure ta tafi kuma wannan aure bai mata sanadin shiga aljanna ba, to ba za a ce ta yi zaman banza ba, amma dai kan zaman nan bai samu riba ba, ƴan uwana mata musulmi. Ashe kun ji asali ma dalilin da za a yi aure, a je a zauna gidan miji, a yi biyayya ga Allah, a yi biyayya ga miji, a bi dokokin aure sau da ƙafa, ashe don a samu daral akhirata. Haka Allah ya faɗa wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda muke koyi da su. To idan kuna nufin Allah, za ku masa biyayya, za ku yi manzon Allah biyayya, wa daral akhirata, za ku zauna a gidan auren nan tare da manzon Allah don ku samu gidan lahira, shine gidan aljanna. To Allah ya ce a faɗa muku albishir, fa inna Allah, lalle Allah, a'adda lil musanati minkunna ajran azima. Allah ya tattala lada mai girma, ai gidan aljanna mai girma, sai Allah ya san iyakansa ga dukkan lil musinati, wanda ta kyautata ta yi domin Allah zaman aurenta nan, bata cuci manzon Allah ba, bata cuci zaman aurenta ba, ta zauna domin Allah, ko kuma bata cuci mijinta ba, ta zauna da shi domin Allah, zama na arziki, zama na mutunci, zama na addinin musulunci. To ana mata albishir, an tattala mata gidan aljanna wanda yake mai girma, sai Allah subhanahu wata'ala shi ya san iya girman. Sai ya ce,
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة، من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين.
Ya ce,
وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah subhanahu wata'ala sai ya jiyo kan matan annabi. Idan ana magana da matan annabi, to ku ɗauka mata musulmi na duniya, ma'aurata masu zaman gidan aure, ku ɗauka da ku ake, don anan ne ake koya muku addini da yadda ake zama gidan aure. Allah ya ce, ya nisa annabi, malam kuma su ma zaman su ƙarƙashin annabi sallallahu alaihi, kaji kiran da suka samu. Allah ya ce, ya ku matan annabi, man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin, daga cikin ku duk wanda ta zo da alfasha bayyananna, ko tana gidan annabi ta je ta yi zina, ko tana gidan annabi ta je ta yi wani alfasha dai bayyananna wanda ta ɓata al'amari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa ba afla hal azabu bi ifaini. To in an zo sakamakon wannan abin da ta yi barna, za a ninka mata azaban sakamakon bi ifaini, ninki biyu. Misali, ni azab, misalin da za mu yi a nan, abin da za a iya ninkawa, idan mace ta je ta yi zina, Allah ya ce fajlidu min hunna min abin da minhuma min mi'ata jaldati, Wato kowace ta yi zina, mace ne ko namiji, a masa bulala 100. To tunda na manzon Allah an ce za a musu ninki biyu, kenan idan aka samu mace ɗaya daga cikin matan annabi da wannan laifi, za a ninka mata biyu, kenan bulala 200, ɗan uwa musulmi, in aka same ta da alfasha irin wannan. Sannan idan an je kiyama za a korar da mace wanda ba matar annabi ba akan wannan laifi azaba, misali sai mu yi misali mu ce azaba ɗaya, to idan matar annabi ce azaba biyu za a ninka mata. Haka nan kuma in lada ma Allah zai faɗi yadda za a mata, in ji Allah yudha'af lahal azabu dhi'fayn. Ku kuke mamaki, Allah ya ce wa kana zalika ala Allah yasira. Wato matar annabi ta yi alfasha irin wannan, a ninka mata azaba ninki biyu, wanda ba matar annabi ba ninki ɗaya, kuke gani a wajen Allah ya ce abu ne mai sauƙi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama darajansa ma Allah ne ya bashi ita, nadin Allah ne ya naɗa shi, to balle su waɗanda suke ƙarƙashin manzon Allah. Don haka ‘yan uwa musulmi, wannan sura kun ji abin da take karantarwa. In la ya ce mana a gaban.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين.
Eh, kaji Allah sarkin adalci.
نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Ya ce wa man yaqnut minkunna, wacce kuma duk take kankantar da kai, minkunna daga cikin ku, ku matan annabi, ta yi biyayya ga Allah, ga abin da Allah ya bata dokoki a cikin Qur'ani yadda za ta yi wa miji ta aiwatar, kuma ta yi wa manzon Allah ya sa ta tayi, ya hana ta ta hannu. Wannan shine aure na addinin musulunci. Ba kamar mace kurun ka ce za ta fita, ka ce ta ce zan fita, duk abin da za a yi a yi. Kaga wannan da akwai saɓani tsakanin zamantakewan nan. Ga Malam Ibrahim yana zaune ya ba mu labarin wani malam, kowa ya sunan shi. Wato zai fita, matan ta ce ita ma ta yi suna, ya ce a'a, karki je sunan nan. Ta ce a'a, ita ba za ta fita. Ya ce to zai tafi gona, amma karki je sunan nan. Malam yana dawowa ya samu ta tafi sunan. Duk abin da za a yi a yi ɗin kenan fa, kullum da muke faɗa muku. Ya zo bai same ta ba, to sai ya rubuta takardan saki, ya aika mata can gidan, tana cikin taron suna ta saki, aka kai mata takardan sakinta. Malam taron yayi cako cako. Kaga wannan da Allah me yayi amfanin sa? Karki fita, tace za ta fita kan duk abin da za a yi sai a yi kurun, ma'anarsa kenan. Shine ma'anar in kun ji mun ce muku duk abin da za a yi a yi, to abin da aka yi kenan. To ashe ɗan uwa musulmi, kun ga zama irin wannan bai da, ashe mace in an kawo ki ba wani suna da yafi martaban mijinki, ki bi mijinki, abin da duk ya ce ki yi shikenan, alhamdulillah. Wannan shine kankantar da kai, ta dogara ga Allah, ta bi dokan Allah, ta bi umarnin mijinta don bai saba da shari'a ba. Ɗan uwa musulmi, to Allah shi yake magana irin wannan, wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi, duk wanda take kankantar da kai ga Allah da manzonsa daga cikin ku matan annabi, wa ta'amal salihan, ta aikata aiki mai kyau, auren nan ta bi shi yanda Allah yake so, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, nu'tiha ajraha marrataini. Tunda sako ta yi aka ninka mata azaba ninki biyu, wanda ba ita ba aka mata ninki ɗaya, Allah ya ce to a ladan ma nu'tiha ajraha marrataini, za mu ninka mata sakamakon ladan kuma ninki biyu. Malam kaji adalci, wanda in ba matar annabi ba ne ninki ɗaya, azaba kuma in matar annabi ce za a mata ninki biyu, wanda ba matar annabi ba a mata ninki ɗaya. Haka a sakamakon ladan in matar annabi ta bi, Allah ya ce ya mata alƙawari ninki biyu, wanda ba matar annabi ba ninki ɗaya. Malam adalci ya ƙare a nan, in ji Allah subhanahu wataala. Wa atara laha rizqan karima, kun bayan nan Allah ya ce mun tattala mata rizqan karima, ay jannatan karimatan, aljanna mai daraja wanda babu ni'iman da baya ciki, ta yadda take so in kiyama ta tsaya. Malam kaji falalan bin aure, in ji Allah subhanahu wataala. Yace gaban.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن.
Yace mana gaban fa.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Yace ya nisa annabi, ya ku matan annabi, malam ai daraja ta samu. A ce manzon Allah na duniya gaba ɗaya mai martaba mai daraja irin wannan, a ce kina ƙarƙashin sa, ke ne matarsa. Ai malam me kike nema kuma a duniyanki? Ai ta samu, lahirar kuma ta samu. Yace lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ku ɗin nan matan annabi da kuke aure da annabi kuna ƙarƙashin sa, idan kun tsaya kun yi tunani, lastunna ba ku zame ka ahadin kamar ɗaya minan nisa'i daga mata ba, domin ba wacce ta kai ku daraja. Duk Matan duniya ba wanda auri manzon Allah wanda Allah naɗa mai daraja irin sai ku. Malam, daraja ta samu a gare ku. To me na tashin hankali? Lastunna, ba ku kasance ka ahadin minan nisa'i, kamar ɗaya wacce ba matar annabi ba daga cikin mata. Amma shara'in da zai tabbata, darajan ku inda za ta tabbata, in taqaitunna, idan kun ji tsoron Allah, kun bi tsoron, kun bi dokokin Allah nan, kun bi manzon Allah, kun bi auren ku. Ya kamata a yi koyi da ku matan gidan manzon Allah, amma in taqaitunna. Sannan ci gaba ya ce fala takhda'ana bil qawli, duk inda za ku yi magana da wani namiji, matan annabi ko sahabai ne, domin Allah ya yarda su zo su tambayi matan annabi, annabi ya fi su, matansa uwayensu ne, su zo su tambaye shi. Duk sura za ta faɗa mana, idza sa'altumuhunna matan fas'aluhunna min wara'i hijabi. Idan kun zo gidan annabi, gidan babanku ne wanda ya fi ku, matansa uwayenku ne, ku yi sallama, ku tambayi matan annabi abin da kuke nema na biyan bukatu, amma min wara'i hijabin, ta bayan shamaki, ba sa gani ku, ba kwa ganin su. To don haka idan kun zo magana irin wannan, fala takhda'ana bil qawli, kar ku sassautar da magana, ku yi magana mai taushi irin yadda kuke yi wa manzon Allah, ko matan aure irin yadda kuke yi wa mazanku. Ku kankantar da murya don wani miji ya ji daɗin muryanku. Ni kake so? Har ki raurantar da muryanki ƙasa-ƙasa a ji daɗin muryanki. Allah ce kul karki haka in kina da miji. Kuma matan manzon Allah, kar ku yi wannan a kowaye. Wa yatma allazi fi qalbihi mardun, Allah ya ce a kankantar da muryanki, raunar da murya don a ji daɗin muryanki. Annan ne fa yatma allazi fi qalbihi maradun, wanda zuciyansa akwai munafurci irin na zina, fa yatma, har yayi kwaɗayin ya ji ina ma ya samu yayi zina da ke. Kin yi magana mai taushi. Magana mai taushi a manzon Allah kurun ake so ku yi. Magana mai taushi, ya ku matan musulmi masu aure, a mijinku kurun ake so ku yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Waye ne? Ni kake so? A'a, gatari nake so. Ummul mu'minina, gatari nake so. Ya tsaya? To shikenan, sake kunna wani. Ya tsaya? Shikenan, ka kunna wani. Me kake so? To shikenan, bar shi haka. Me kake so? Ai da gatari nake so, ko kuma gidana, ummul mu'minina, uwar mu'minai, ai gidana yau ba kuɗa zanci nake so, ko gidan manzon Allah akwai dan wani ba ɗaya ba mini. Shikenan, sai ta ɗeba maka ta aika. Amma Allah ya hana su yi karaman murya, karamar murya sai a mijinki zaki. To wannan zamantakewa haka ake yi. Yanzu ke kuwa mijinki ne fa zai dawo da ɗan kayansa, miye ne kai ka dame ni? Kina shiga Keke NAPEP kuma Allah haɗa ki da wani ƙato a Keke NAPEP, bai miki magana ba ma zai sauka. Bawan Allah, kai ma nan din da ba za ka sauka. Wannan murya kin ɗauko ta kin kawo wani ƙaton banza, da Allah nan annabi kin yi daidai? Mijinki kuma, kai kullun ka dame ni, ka dame ni. A mijinki ma'aurinki fa malam. Amma da kin fito waje ja'ira, idan kin yi murya malam sai an dubo ki saboda jin daɗin muryanki kawai. To yanzu me kike yi kenan ke kuma? Ka duba ka gani abun, wannan abun ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, ya saba wa zamantakewan gidan manzon Allah. Fala takhabana bil qawli wa yatma allazi fi qalbihi marad. Idan magana ta hada ki da namiji, ku matan manzon Allah, idan magana ta hada ku da namiji, ku ma'aurata musulmi mata, wa qulna qawlan ma'rufa, ku wadi magana sananniya ba wasa. Ko a layi ne ya bugi sannu, yaya ne? Duk wanda ya muku haka, kuka masa haka, ba zai tsaya ya ji miye din ba, gaba zai yi. To amma kin buɗe ƙofa, yaya ne ne, lafiya lau, kai ma dama nan zaka sauka ne. Malam, muryan da mijinki bai taba jin irin ta ba shi kike yi a waje, wallahi ke dai ki Allah wade da ke. Wannan murya a miji kare aka ce ayiwa, amma duk wani namiji da ya miki magana ya samu babu sauƙi kawai ya wuce. ‘Yan uwa musulmi, malam, kun ji training, kun ji tsari yanda Allah ya tsara gidan manzon Allah yake tafiya, haka ake so kuma matan musulmi, haka aka tsara muku a cikin gidajen aurenku. Allah ya ce wa qulna qawlan ma'rufa. To ya gaban ya ce?
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Wa qarna fi, na'am.
وأقمن الصلاة وآتينا الزكاة وأطعن الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت.
Na'am.
ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ji zamantakewa da ake, to zaman ɗaki kuma yaya za Allah bai bar mu a baya ba, ya ce wa ƙarna, kuma in an kawo ku gidan auren nan ku zauna fi buyutikunna, a cikin ɗakunanku.
Wala tabarrajana, kar ku yi fita tabarrujal jahiliyatil ula, irin fitan mutanen jahiliyan farko. Fitan jahiliyan farko, jiki ba lullubi, ko ki sa zanin da zai nuna suranki, Allah ya hana. Wato Suratul Nur, in mun zo babin wato fasalin hijabi da sauran yanda za a zauna, duk Qur'ani zai gaya mana yanda matar za ta suturce jikinta, suturan ma sai da Allah ya faɗi irinta. Duk da Suratul Ahzabin ita ma ta kawo wanda za ta faɗa mana insha Allahu rabbi, amma za a ƙarisa a cikin Suratul Nur ne sauran bayanin yake. Wa qarna, ku zauna, fi buyutikunna, a cikin ɗakunan ku an kawo ku matan aure. Wala tabarrajana, kada ku fita tabarrujal jahiliyatil ula, irin fitar mutanen jahiliyan farko. Mace ba a yadda ko gidan iyayenta za ta je ta fita ba ta lulluɓe jikinta ba. Ki lulluɓe jikinki tsaf, yanda babu yanda za a yi a ga suturan jikinki, ɗan uwa musulmi. To wannan haka Allah ya ce, kowane irin fita za ta yi da ya kama ta na larura za ta fita, to irin wannan fitar Allah ya ce ta fita. Ba wai da aka ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a ɗakunan ku, ai fita ba za a fita ba sai fita uku. Ran da aka haife ta za a kawo ta wajen wanzami a mata aski ko a mata cire yar wuya ko a yi wane ne. To shi ma wannan wa ya ce a kawo shi? Sannan kuma sai in ta mutu, ai sai ran da za a kai ta gidan aure daga gidan babanta, nan ma fita ta zama dole, za a fidda ita a kai ta gidan mijinta. Ko sai kuma ran da ta mutu, nan ma fita ya zama dole, za a ɗauki gawarta a fita da shi waje. A'a, ba haka Allah yake nufi ba. Mace ba a hana ta ziyara ba, ta je ta ziyarci babanta ko mamanta, ko da suna da lafiya, mijinta ya bata izini ta zo ta gaishe da iyayenta, ta duba lafiyansu, ta kawo ziyara. In ma mijin zai kawo ta, ya kawo ta, in ma ita kaɗai ne ta zo ta ziyarce su, ta zo ta koma. Kuma sannan ba a hana ziyartar ƴan uwa ba, ƴan uwa musulmi. Da yake muna da al'adodi da yawa, zai yiwu gidan a yi aure, to ba a hana ta je ta yi biki a wajen auren nan ba, amma abin da Allah ya hana ta, kar ta fita tabarrujal jahiliyyati, fitan jahiliya. Shine abin da Qur'ani ya hana ta, ta fita fita na musulunci, wanda ko a waje aka ganta an san ba matar wasa bace, babu wanda ya sai tare ta. Idan ma wani ya tare ta, ta ce miye, kamar yadda aya ta faɗa mana ɗazun nan, me kake so, miye? Shi wannan mutumin ba zai tsaya ya ji miye ba, gaba zai yi da sauri. Kin ga kin yi abin da Allah ya ce, duk wanda ya gamu da ke ya miki magana ma kace me ya hada, me kake so, wallahi ba zai tsaya a binciki me yake son ba, maza maza zai ya bace, kar ma wani ya ji labari. To wannan kun ga mata kun kare addini a wannan wuri, kun kare martaban ku, kun kare martaban gidajen auren ku, kun kare martaban mazajen ku. Malam babu wasa, kun ji yanda Allah ya tsara mana, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Sannan mata inda duk kuka je, girki kuke yi ko miye kuke yi, wa aqimna salata, ku tsayi da sallah, wa atina zakata, kuma ku ba da zakka, wa atina Allah wa rasulahu, ku bi Allah ku bi manzonsa sallallahu alaihi wa sallama. Kun ji yanda Allah ya faɗa muku, wa aqimna salata, banda wasa da sallah. Idan girki kike yi, kina jin tsoron wato girki ki zai ƙone, to sai ki ja itacen baya ki bar tukunyar haka. Ki je ki ba da sallah nan lokacin ki yayi. Allah sallah akan lokaci yake so. In kika bari lokaci ya fita, kin yi ganganci, Allah ba zai saurare ki jira ki ba, lokacin yayi ya tashi. Lokacin sai ki je ki sallah, ki dawo ki hau kan girkin ki. Duk abin da kike in lokacin sallah yayi, to ki tsaya ki gabatar da wannan sallah tukunna. Ki yi wa Allah da'a, ki yi wa manzon Allah da'a, domin duk wanda ya karewa addini yayi wa Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a. Wa aqimna salata, sannan wa atina zakata, ku fudda zakka. Idan lokacin zakka yayi, kuna da kuɗi mata, ku tsaya ku fudda zakka wanda Allah ya bata dukiya. Ashe mata suna fudda zakka, don haka suna saye da sayarwa. Ko a gidan mijinki zaki yi saye da sayarwa. Idan kina da miji na kirki, zai tsare miki dukiyanki, ki yi sana'arki. Ƴan uwa musulmi, Allah bai hana mata su yi kasuwanci har su tara kuɗi har su fudda zakka ba, domin inda kaji ana zakka wurin akwai kuɗi. Zaka samu wata matar ita ke da kuɗin, mijinta bai da komi, zai ta mata hidima, ana yin kasuwanci suna amfanuwa. Don haka wa atina zakata, kuma wa atina Allah, ku yi wa Allah da'a. Kuna ji ana maimaitawa, wa rasulahu, ku yi wa manzon Allah da'a sallallahu alaihi wa sallama. Innama yuridu Allah, Allah yana so ne, yuzhiba ankumur rijisa, Allah ya tafiyanta kazanta ta sako da ta alfasha, ankum, daga barin ku, ku ahlal baiti, ay ya ahlal baitin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya iyalan mutanen gidan annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsarkake gidan annabi, babu wani datti. To me kake tsammani ga waɗanda suka kawo ruwayoyi na hadisai daban-daban suna ɓata gidan annabi, a ce kamar Nana Aisha, a ce an kama ta da zina? Malam, ga hadisan nan a cikin Buhari sun rawaito, Wannan ba ɓata gidan Annabi ba ne? Wai an je wani yaƙi, manzon Allah ya tafi da Aisha, an je an gama komi da komi, Aisha sai kayan wuyanta ya tsinke, aka zo za a tafi, har aka hau raƙuma, tana da raƙumi ana ɗaura mata darbuka. Wato shikenan, ashe bata zo ta shiga wannan darbukan ba. Wasu ta ruwayan aka ce a ba kayan wuyanta ne ya tsinke take neman sa ba, ta zaga daji ne. Shikenan aka kaɗa raƙuma, raƙuma mai bukkanta nan da yake bukkan a lulluɓe take, shikenan sai raƙuma suka ɗaga suka tafi, ashe babu ita a ciki. Aka duba ba a ganta ba, wai sai wani Sufyanu ya dawo, ya zo aka nemo ta, ya ɗauko ta a raƙuminsa. Shi ya sauka yana jan akalan raƙumin, Aisha tana gaba, wai ana ganin su sun zo da ya dawo da ita gida, sai ka ce a'a, shikenan yayi zina da ita. Abdullahi dan Ubayy shugaban munafukai, ruwayan Buhari ku je ku duba, su ne suke bata gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce babu wannan kazanta, wannan zargin ma ƙarya ne. Liyuzhiba ankumur rijsa ahlal baiti, gidajen Annabi an tsarkake su daga wannan kazanta, wa yutahhirakum, Allah yana tsarkake ku tadhiran, tsarkakewa. Allah ya tsarkake gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka duk wata ruwaya da ta zo mai kama da wannan, har a ce Annabi yana kaɗaita da mata waɗanda ba nasa ba, wannan gaba ɗaya khurafat Yahudawa ne, Isra'ila ne, hadisan Isra'ilawa ne. Sahih Buhari ya rawaito su da Muslimu da dukkan hadisai da suka sa rawaito irin wannan. Qur'ani ya kakkaɓe, ya ce ƙarya ne gaba ɗaya. Gidan manzon Allah tsarkakakken gida ne, ta tsahira, tsarkakewa, Allah ya tsarkake shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan abubuwan ƙarya ne. Ya ce mi?
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
Na'am.
إن الله كان لطيفا خبيرا.
Ya ce, haba matan Annabi, wa dhukurna, ku tuna mana, ma yutla alaikum, abin da ake karanta muku, wato min ayatin lahi, ma yutla fi buyutikunna, abin da ake karanta muku a cikin ɗakunan ku, Qur'ani yake saukowa, wahayi ya saukowa manzon Allah, mala'ika ya zo masa da ayoyin Qur'ani ana karanta muku su. Min ayatin lahi, na ayoyin Allah, wal hikima, da dokokin Qur'ani. Allah, manzon Allah kafin ya fita sai ya gaya muku Qur'ani ya zo, ga abin da aka ce ayi, ga abin da aka ce a bari, daga Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya muku waɗannan dokoki. Inna Allah, lalle Allah, kana, ya kasance, latifan, mai tausasawa bayi. Idan ba don turowa manzon Allah da Allah ya mana ba, lalle da muna cikin bata. Ai ya ce, laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan. Lalle Allah yayi wa mutane baiwa musulmi tunda ya aiko musu manzo, su yi kaza su bar kaza su samu aljanna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ya ce wa in kanu min qablu la fi balalin mubin, kafin zuwan manzon kuna cikin bata mabayyaniya. Zuwan manzon nan Allah ya cece mu. Mun san mai kyau, mun san mummuna, mun san hanyar wuta, mun san hanyar aljanna. Malam ce to ya tabbata. Don haka sai mutum in ya kai kansa, to wannan shi ya kai kansa, ‘yan uwa musulmi. Don haka Allah ya tunatar da matan Annabi, wa dhukurna, ku tuna mana matan Annabi, ma yutla alaikum, abin da ake karanta, ma yutla fi buyutikunna, abin da ake karanta muku a cikin ɗakunan ku namijinku na manzon Allah, ayoyi suke saukowa ana karanta muku. Min ayati llahi, na ayoyin Allah, wal hikima. Yace inna Allah kana latifan khabira. Lalle Allah ya zama mai tausasawa ga bayinsa, khabira ko masani da abin da suke aikatawa. Ranar kiyama in ta tsaya zai tambaye su, zai ba su labari. Yace innal muslimin.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات
Yace gaban. Na'am.
والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to innal muslimina, lalle musulmai maza, Wato mata ku ake so a yi wa wannan ƙararrawa. Duk abin da ya shafi aiki na musulunci, na addinin musulunci, bai tsaya akan maza kawai ba, har da ku. Don haka kar a bar ku a baya wajen addinin musulunci, wajen biyayya ga Allah, wajen biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wajen bin dokokin wannan Alqur'ani. Yace domin innal muslimina, lalle musulmai maza, wal muslimati, da musulmai mata, wal mu'minina, da mu'minai mata masu imani da annabi, masu imani da Allah, masu imani da Alqur'ani, wal mu'minati, da mata masu imani da Allah, masu imani da Alqur'ani, masu imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, da masu kaskantar da kansu zuwa ga Allah, zuwa ga mazajensu, wato zuwa ga dukkan rayuwansu zuwa ga Allah da manzo. Wal qanitati, da mata masu kaskantar da kai zuwa ga Allah, masu kaskantar da kai zuwa ga manzon Allah, masu kaskantar da kai zuwa ga mazajensu, su bi dokokin aure sau da kafa, inji Allah. Wal qanitina wal qanitati was sadiqina, da masu gaskiya akan harkokinsu na addini, was sadiqati, da masu gaskiya wato a cikin harkokin addinin su, inji Allah. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati. Kana dubawa ko? Wal mutasaddiqina, da masu
والصادقات والصابرين.
Wasabirina wasabirati, wasabirina, da masu haƙuri da juriya akan bin Allah maza, wasabirati, da masu haƙuri da juriya akan bin Allah da kan bin manzon Allah, akan bin mazajensu na aure, inji Allah. Wal khashi'ina wal khashi'ati, da masu tsoron Allah maza da masu tsoron Allah mata, duk suna bin wayannan dokoki da Allah ya kawo mana. Wal mutasaddiqina, da masu yawan sadaka da dukiyansu maza, wal mutasaddiqati, da masu yawan sadaka da dukiyansu mata. Sadaka, sadaka, sadaka. Maza, Allah ya buɗe asusu, kowane mai kuɗi yi ƙoƙari ya tara kafin ya je. Kar ya zama mai kuɗi a duniya matsiyaci a lahira, kar ya zama mawadaci a duniya matalauci a lahira. Maza masu hali, maza masu hali, babu abun tausayi kamar matalaucin lahira, babu abun tausayi kamar matalauci matsiyacin lahira. Wannan ba zai ɗoru ba har abada, ɗan uwa musulmi. In dai Allah ya baka, ka tabbata ka yi ƙoƙari ka nemi aljanna da wannan al'amari. Wal mutasaddiqina wasa'imina, da masu yawan azumi maza, wato wasa'imati, da masu yawan azumi mata. Ramadana bai tsere musu ba, idan kafaran azuma na kafara ya kama su, suna tsayawa su yi kafaran nan kafin su yi abubuwa, su warware wannan rantsuwoyi nasu, ba sa takawa. Ga Allah ya ce in kai kaza kai azumi, in kai kaza kai azumi. To idan sun yin ba sa bari, suna yi domin Allah, sai su sai Allah. Amma kai kafara ya kama ka baka yi azumi ba, wannan ka sake ɗebo ta kafara baka mata azumi ba, kamar yadda Allah ya faɗa, ran da kuka game da Allah fa ba za ka ji daɗi ba. Sannan ga Ramadana, to sun tsare wannan azuma da Allah ya ɗora musu. Wasa'imina wasa'imati wal hafizina furujahum, wasu ne masu kiyaye farjojinsu maza, waɗanda ba sa zina sai a matansu, ai illa ala azwajihim, sai akan matansu. Wal hafizati, da mata waɗanda ba sa zina sun kare farjojinsu sai akan mazajensu, inji Allah subhanahu wata'ala. Wal hafizina furujahum wal hafizati wadh-dhakirina Allah kathiran, da masu ambaton Allah da yawa, da harshe da zuciya da kuma gaɓoɓi, wannan duk suna ambaton Allah. Kana ce Allahu, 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 Allah ya baka dama. Sannan duk inda kake kana tuna Allah, wajen sana'a, wajen aikin ofis, ba za ka ci riba ba, ba za ka ci haramun ba, ba za ka yi ƙarya a dukiyarka ba. Inda duk ka tafi kana tunawa, ba za ka saba wa Allah ba, ko da ma zaman kanka kake yi. Sannan wajen ofis ɗinka ba za ka karɓi rashawa ba, za ka yi aiki kamar yadda aka saka, wato daidai wa daida, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wa zakirin Allah kathiran wa zakirati, da masu tuna Allah da yawa maza, da masu tuna Allah da yawa mata. Wa zakirin kathiran wa zakirati, to a'adda Allahu lahum maghfiratan. Da Allah ku ji mata, shi yasa aka hada ku da an ce innal muslimina sai a ce wal muslimati, da an ce wal mu'minina sai a ce wal mu'minati. Mata ba a bar ku a baya ba a harkan addini. To ku din maza da mata masu wannan siffa, inji Allah, Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, wa za wal da a'adda Allahu lahum maghfiratan. Mazan su da matan su Allah ya tattala musu, ya tanada musu maghfiratan, wani irin gafara. Madan za su tashi ranar kiyama kamar yadda uwarsu ta haife su, Ba su da zunubi gaba da baya, wa ajaran da kuma lada aziman mai girma, ma'ana ajaran azima a lahira, ai wa jannatan azima, da gidajen aljanna masu girma, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace mana a gaban.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Na'am.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Malam, kun ji abin da Allah ya faɗa, fa inna Allah adu wa dadamina. Allah ya ce maka dan wa ajran azima, ya ce wa ma kana lil mu'minin, ai bai dace ga wani mumini ba, har irin wannan tsari da Allah ya ba manzon Allah ya zo da shi ba, wala mu'minatin, bai dace da mumini mace, ai mumini namiji da mumina ta mace ba, idza qadallahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzo suka hukunta al'amari. Kun ga an kira Allah, an kira manzo, da aka zo hukunta al'amari ka ce amran, al'amari guda ɗaya. Dalili, shi Allah aikinsa aikowa, manzon Allah aikinsa ya iko muku da aikan. Haka ashe guda ɗaya ne. Babu ma cewa manzon Allah wannan na Allah, wannan na manzon Allah, a'a, na Allah shine na manzon Allah. Yace idza qadallahu, idan Allah ya hukunta al'amari, wa rasuluhu, da manzonsa suka hukunta, amran, al'amari, ba amrani ba ko umuru ba, ba al'amara ba, a'a, al'amari guda ɗaya. Allah ya turo Jibrilu ya kawo annabi, annabi zai kawo muku, ya isar da aikinsa. To idan Allah ya hukunta, manzon Allah ya zo muku da shi, to bai dace ga mumini namiji da mumina ta mace ba, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, su kuma su ce suna da zaɓi na kansu da kansu, ba na umarnin Allah nan da manzon Allah ya kawo muku ba. Ku zaɓi naku na kanku, ku shiga wani daji kuma ku zaɓi abin da ranku yake so. Allah ya ce mumini baya haka namiji, mumina ta mace ba ta haka, sai dai ta bi wannan doka da manzon Allah ya zo da shi. Wa rasulu amran an yakuna lahumul khiyar wa man ya'si Allah wa rasulahu. To ku sani musulmi maza da musulmi mata, duk wanda yake saba wa Allah wa rasulahu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan Allah ya ce a gaya masa faqad dalla dalalan mubina, hakika ya ɓace ɓata mabayyani, ya bar abin da Allah ya aiko manzon Allah ya iso da shi, to ya tafi daji kawai, ya ɓace ɓata mabayyani, inji Allah. Gaban.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه.
Mana. Yace
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا.
Yace wa kana
وكان أمر الله مفعولا.
Wannan me farkon ayar ka tace? Wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi. Manzon Allah, wato Allah idan ya juyo kan shari'arsa, sai ya sace wallahu la yastahi min al-haqqi. Shi Allah in dai gaskiya ce banka ta yake fa, baya yin kunya akan wani mutum. Yace wa idh ka tuna mana ya Rasulullahi lokacin da taqulu kake cewa lillazi an'ama Allahu alaihi, ga wannan wanda Allah ya masa ni'ima, wa an'amta alaihi, kai ma manzon Allah ka masa ni'ima, shine Zaidu. Daga Bakara hannasi duk yawan sahabban annabi a duniya, shi kaɗai ne Allah ya kira sunansa Alqur'ani, Zaidu. Zaidu ibn Sabit kenan. Shi yaron manzon Allah ne, haka suka faɗa kuma a tarihinsu. Ya zo gidan annabi irin kamar bawa ne wanda aka kamo su wajen yaƙi tun yana ƙarami. Manzon Allah ya ‘yanta shi, ya koma ba bawa bai, sai ya ‘yanta shi, ya kama addinin musulunci, Zaidu. To shi duk sahabban annabi, su Abubakar, su Umar, su Usmanu, su Aliyu, su Abdurrahman ibn Auf, su Abdul Zubairu, su wane ne duka, hatta matan annabi sallallahu alaihi wa sallama, dukkan su babu wanda Allah ya kama sunansa, sai dai ya dunkula ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi.
Ko ya ce azwajika, matanka, amma ya ce wance, ba wanda ya kama suna. A sahaban annabi da manyansu da ƙananansu, daga bakar alƙur'ani hannasi, babu mutumin da Allah ya kama sunansa daga cikin sahabban annabi. Sai dai ya ce kawai mutanen da suke tare da shi ko waɗanda suka bi shi ko kuma sahabansa a wani gu, amma ya kama suna sai Zaidu. Saboda wannan matsala da za mu karanta yanzu, domin Zaidu gidan annabi yake, annabi ya yi tabanni da shi, Zaidu dan Muhammadu ake kiransa sallallahu alaihi wa sallama. Don haka shi ya masa aure, ya aure masa da wannan mata da maluma suke kiranta Zainab. To don haka Allah ke cewa annabi, ka tuna mana lokacin da kake cewa lillazi, ga wannan mutumin da an amallahu alaihi, Allah ya masa ni'ima, ya musulunta, musulunci, kaga Allah ya masa ni'ima, ya karɓi imani. Wa an amta alaihi, kai kuma annabi daɗin dadawa ka sake masa ni'ima, yana bawa kace ka ƴanta shi, yau ya koma ɗa ba bawa ba. Malam, ni'ima guda biyu. Kake masa nasiha, kana ce masa amsik alayka zawjaka wattaqillaha. Yaya za ka yi wasa da riƙon matarka? Ka riƙe matarka Zaidu, ka ji tsoron Allah, ka yi mata abin da Allah yake so, ka kyautata masa. Annabi, ka tuna lokacin da kake wa wannan yaro faɗa Zaidu naka, kana ce masa ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, ka riƙe matarka. Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kuma kana koye wani abu a cikin zuciyarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda mallahu mubdihi, Allah mai banka shi ne, Allah zai bayyana shi kowa ma ya sani, inji Allah subhanahu wataala ke faɗa annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa takhasha nasa, annabi kana jin tsoron zargin mutane, wannan abun shi yasa ka ɓoye shi a ranka. To bari a gaya maka, wallahu ahaqu an takasha. Annabi Muhammadu, Allah kaɗai ya fi cancanta ka ji tsoronsa, ba mutane ba, ba zargin mutane ba. Idan Allah ya yi maka umarnin wani abu, to kar ka ji tsoron zargin mutane, ka zo ka yi shi. Allah ya masa umarnin wannan, amma ya zo ya ɓoye a ransa, sai ya je yana yi wa Zaidun faɗa, ka riƙe matarka, ka ji tsoron Allah. Ya kasa ya faɗi abin da Allah ya umurce shi, domin Allah ya umurce shi ya auri wannan mata a cikin ayan Qur'ani, ya ce ya aure ta, don Allah yana so ya karya wata al'ada wanda take damun mutane. Idan ba ta annabi ba, ta hanyar annabi ba za ta karyu ba. To maimakon ya zo ya ce gashi, sai ya zo ya kira yaron yana masa faɗa shi Zaidu, amsik alayka zawjaka wattaqillaha. Wannan abun kana ce masa ya ji tsoron Allah, ya riƙe matarsa, ya kyautata mata, ya gyara mata zama. Wa tukhfi fi nafsika, kuma kana ɓoye wannan abun a ranka da Allah ya saka, mallahu mubdihi, ko ka ɓoye Allah zai bankaɗa shi. Allah ce na san dalilin da ka ɓoye. Wa takashan nasa, ai wa takashata laumatan nasi, kana jin tsoron zargin mutane. Bari a gaya maka, in Allah ya umurce ka, wallahu, Allah kaɗai, annabi Muhammadu, haqqu an takasha, shi yafi cancanta ka ji tsoron sa, ba zargin mutane ba, in ji Allah subhanahu wataala. Kai bari dai mu gaya maka, falamma qada Zaidun min hawa tsaran ko zawwajanakaha. Wannan matar ta Zaidu, a lokacin da Zaidu ya gama bukatansa da ita, suka samu saɓani, ya ce ya sake ta, shine ya gama buƙata da ita, zawwajanakaha, kai mun baka umurnin aurenta, ka je ka auri wannan matar. Ita ma Allah ya daga darajanta. To manzon Allah da ya zo, maimakon ya faɗi wannan abu, wai sai ya zo zai sulhunta su. Eh, ƙwarai da gaske, domin yaron a ƙarƙashin sa yake. Kaga ya za a yi yanzu wannan abun a cikin anguwan Hausawa ne, ai ba ka shiga uku ba kenan. Sai ka ji masu maganganu iri-iri, matar yaronsa, yaron fa a ƙarƙashin sa yake, amma ya auri matar. Don Allah sai inda magana ta tsaya. Allah ya san akwai irin wannan abubuwan, don haka yana so ya karya wannan al'ada. Yaro in ba kai ka haife shi ba, don ka ɗauko shi ka riƙe shi, ya saki mata, ba wanda ya haramta aure a tsakanin kai da matarsa, babu wanda Allah haramta. To sai ta hanyar annabi za a karya wannan. To annabi Allah ya umurce shi da irin wannan, domin lokacin su ɗabi'an su Larabawa, idan kana da bawa, wato ka kamo shi, ba dangin uwa ba na baba, an kamo shi, in ka yanta shi ya zama ɗa, to sai a kira shi ɗanka. Shine suran duk za ta hana ma daga yanzu duk yaron da ba kai ka haife shi ba, kar a kira shi da sunan, a kira shi da sunan babansa, mahaifinsa, kar a kira shi da sunanka. Duk suran wannan za ta gaya mana, inji Allah subhanahu wataala, ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda la. Daga yau kowane yaro irin wannan da kuka riko, to a kira su da sunan mahaifansu, kar a kira, kar a dangana da ku, inji Allah. Tabanni Allah ya hana yanzu daga wannan.
Don haka lokacin da kake yi wa Zaidu nasiha, kana ce ka riƙe matarka, ka ji tsoron Allah, wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, yaya ka zo kana ɓoye a cikin ranka abin da Allah zai banka shi? Tunda Allah ya umurce ka ka auri wannan mata, shi ya san dalili, ka daina ɓoyewa, ka fudda shi kawai a zo a yi wannan aure. Wa takhasha nasa, kana jin tsoron zargin mutane, wallahu ahqqu an takhasha, Allah shi yafi tsoron ka ji cancanta ka bi tsoron sa. Falamma qada Zaidun minha wataran, lokacin da Zaidu ya biya bukatansa da wannan mata, ya ce ya sake ta, ai mun gaya maka zawwaja naka, mun baka daman auren ta, kaje ka aure ta, inji Allah subhanahu wataala. Li kai la yakuna alal mu'minina haraj, mun shirya wannan aure da umurninmu, in ji Allah, don kada wani laifi ya kasance akan mummunai fi azwaji ada'iyaihim, a cikin auren ya matan yaransu wanda suke kiraye-kiraye wanda ba su suka haife su ba. Mun ɗage wannan doka, babu haramci a tsakanin wannan aururuka. Idan kana da yaro ko kai ke riƙe da shi, in ya saki matarsa, Allah ya ce bai haramta a aura ba. Irin su ne muke ce muku ba wanda ya isa ya haramta irin wannan aure, sai dai mu ayoyin mu irin na Fulani ana barin halal domin kunya, ko haka Hausawa suke faɗa. Don haka sai dai a bari don wannan, amma babu haramci a sani, in ji Allah. Da wajen haka hali kai la yakuna alal mun harajun wa kana menene wa kana amrullahi, wannan ko kai ko karkai, wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah ya kasance abun aiwatarwa. Kofa ta buɗe, duk wanda ya ba wanda isa ya ce masa yayi haramun, inji Allah. Sai ya ce
ما كان على النبي من حرج، ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له.
Na'am.
سنة الله في الذين خلوا من قبل. وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Ma kana ala nabi min harajin, kar kai tunani don annabi Allah ya sa shi ya auri matar yaronsa wanda ba shi ya haife shi ba. Allah ya ce ma kana ala nabi min harajin, babu ai min ismin, babu wani laifi, babu wani zunubi akan annabi sallallahu alaihi wa sallama fi ma faradallahu lahu, ai fi ma ahallallahu lahu, cikin abin da Allah ya halatta masa. Allah ya halatta masa, ta ina zaka samu laifi akan sa kuma? Mu'minai ma duk da za su yi wannan aure, Allah ya halatta musu, kai ta ina zaka samu musu laifi? Ma kana ala nabi min harajin, babu wani laifi, babu wani zunubi, babu wani sabo akan manzon Allah fi ma faradallahu la, cikin abun da Allah ya ai ba ana fi ma ahallallahu la, cikin abun da Allah ya haramta ya halatta masa. Ai sunnatallahi fil ladina khalaw min qabl, wannan irin tsarin addini, wato hanyar Allah ce, addinin Allah ne, tsarin Allah ne, fil ladina khalaw min qablu, kuma Allah shi ya zartar da irin wannan hukunci a cikin wai annabawan da suka wuce gabanin ku da su da al'umman su, inji Allah. Walan tajida li sunnatillahi tabdi, wa kana amrullahi, al'amarin Allah ya kasance qadaran, kaddarawa ne, maqaddura wanda aka kaddara. Idan Allah ya kaddara abu, binka shine lafiyanka kawai, amma ka sa baki ka ce wani abu, to tashin hankali ne gare ka, inji Allah. Yace gaban
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
Yace mana
وكفى بالله حسيبا.
Yace ya Rasulullahi, ga abin da muka umurce ka, ai kar ka ji karkar. Ai su alladhina yuballiguna risalatillahi, manzannin da na nada suke isar da sakonnin Allah ya turo musu su kai wa mutane, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yuballighu risalatillahi wa yakhshawnahu, kuma suka yi tsaye su ma manzannin suna tsoron Allah. To ai wala yakhshawna ahadan illa Allah, ai ba su tsoron zargin wani, kuma ba su tsoron wani mutum a duniya kuma illa Allah, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. To don me zaka ji tsoro annabi Muhammadu? Don me zaka ji tsoron zargin mutane, ya kai musulmi, akan wannan al'amari? Ai alladhina yuballiguna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Allah ya isa mai hisabi, komi ya yi shi a lissafi. Allah ya tsara wannan halal, wannan haram, babu wanda ya isa ya haramta, babu wanda ya isa ya halatta sai dai Allah. Abinda Allah ya halatta shine halal, abinda Allah ya haramta shine haram. Yace
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم.
Yace
ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما.
Idan wasu za su yi gunaguni akan wannan aure da muka kulla da kai ya Rasulullahi da matan Zaidu, Kila wasu su ce Muhammadu ya auri matan ɗansa, domin Zaidu ibn Muhammad ake kiransa a lokacin, ana kiransa Zaidu ɗan Muhammadu, shi ya rene shi, kuma a wajensa ya musulunta, kuma Annabi ya yanta shi ya zama ɗa, don haka ya zama komi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce to wa'annan masu wannan tunani, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Annabi Muhammadu bai kasance uban kowa ba daga cikin mazajenku. Malam, Allah da ikonsa, Allah da saninsa da iliminsa, ‘ya'yan Annabi maza gaba ɗaya tun suna ƙanana Allah ya karɓi kayansa. Saddu zari'ati kenan. Allah ya toshe wata ƙofa. To yanzu ga ba Annabi ba ma, an ce Shehu Tijjani jikan Annabi, dubi yadda aka riƙe shi ana bauta masa. Wannan odiyoyi da na faɗa muku yanzu, wani ƙato kawai aka naɗa shi da rawani, ya ɓoye idanunsa ya zauna. An ce duk wanda ya gan shi ran Litinin ya ga Annabi. Saboda Allah ka duba ka gani, ya ga Annabi. Kuma sannan in ya sauka a gari, bala'i ko ya yi niyan zuwa ya daina, ya tsaya. Bala'i. Malam, ka duba ka gani. Duk zunubin mutum, duk wanda suka zo suka taru yau, ya ɗauki zunubinsu shi zai je ya wanka. Ya ɗauke musu zunubai. Dalilin mi? Tsakaninsa da Shehu Tijjani mutum biyar. Tsakaninsa da Annabi ko mutum 15, mutum 30, 36. Kaka 36. To shi kenan sai mi? Sai mi? Yau in ɗan Annabi ya fito bai bi Allah ba fa, sun saba da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin manzon Allah da ya zo farko an ce masa wa anzir ashiratakal aqrabina, an aiko ka manzo, maganan kama kafa babu, magana ne na aikin addini da jin tsoron Allah. Ka tara danginka na kusa da ya kaso ta shu'ara'i, ya ce ka tara suka musu gargaɗi su bi Allah. Idan an je lahira ba cewa Annabi namu ne, lahira ta mai addini ne. To don Allah dan Annabi an ɗauka to a rawani fa a zo a zaunar da shi, a ce in ka gan shi manzon Allah ka gani. Sannan kuma nan duwan da kai shi gaba ɗaya ya ɗauke zunubin ku, shi zai je ya wanke. Wai kaga tsoho da rawani, tsoho ka riga ya yadda. Sai innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula, duk bata aiki, sai wanda yayi imani, sai wanda yayi aikin ƙwarai shine zai samu aljanna. Duk wannan babu. Malam, ka duba batan basira malam. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana meye ayar? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Annabi Muhammadu bai kasance uban kowa daga cikin mazajenku ba, wanda za a ce wani ga ɗan Annabi ya fito, balle ka je ka kama kafarsa, balle ka mai da shi wali, balle ka bauta masa irin yadda aka naɗa wa'annan waliyai. Kana tawa kato sai ya ce a jikan Annabi ne. To in jikan Annabi ne sai ni? Baffanun Annabi su Abu Jahil, su Abu Lahabi, duk wuta suka tafi fa. Baffanunsa ne kafirai, duk suna wuta. Abi Lahabi aya ta sauka a kansa, tabbar ya da Abi Lahabin wa tabba. Tun daga duniya aka tsine masa, dan wuta ne. Sai yasla naran, Allah ya ce ran kiyama Abu Lahabi sai ya shiga wuta ta wamra'atuhu, tare da matarsa, saboda azabtar da Annabi da suka yi. Baffanunsa, baffansa ne, Allah ce zai shiga wuta. Ka zo ka naɗa ƙato a Afirka, ka je ka ce wai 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 wanda kowa ya gan shi shi gidan dan aljanna ne, inda ka gan shi ran Litinin Annabi ka gani, sannan ko duk wanda ya gan shi dan aljanna. Kai, a sake basira ɗan uwa musulmi, wannan ba addini ba ne, wannan ba addini ba ne, shirka ne, shirkun billahi. Don haka Allah ya kare, babu wani ɗa da Allah ya bari na Annabi wanda za a kira sa rajulu rijal, namiji gashi nan yana tafiya a ce ɗan Annabi ne, balle a yi wannan fauda a je a kama kafarsa, balle a bauta masa, balle a naɗa shi wali. Yanzu a rayuwar nan da muke yin nan, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ɗa babba a duniya, kaga yadda za a masa, kaga yadda za a masa malam. Dubi yadda aka naɗa gati malam. Da Allah da za mu yi bayani akan wannan bidiyo tare da ayoyin Alƙur'ani, kuma mu ga miye asalin waliyai, miye ya ake samun mutum ya zama waliyin, duk Qur'ani ya faɗa. In Allah da in mun zo bayani akan wannan bidiyoyi da na gani da aka turo min daga Nijar guda biyu, zan yi bayanin sa har yanda ake samun walittaka, Qur'ani sai da ya faɗa. Ɗan uwa musulmi, a biyo mu a baya, in Allah da bayan wannan darasi za mu gabatar da wannan bayani insha Allahu rabbi akan wannan bidiyoyi guda biyu. Ɗan uwa musulmi, menene aya mu take cewa? Walakin, sai dai Annabi ba uban kowa ne daga mazajenku ba, yaransa tun suna ƙanana Allah ya kashe su. Ɗan uwa musulmi, kaga nan saddu zari'ati ne, an toshe kofan wata fitina a ilimin Allah. Walakin, sai dai Rasulullah, shi manzon Allah ne kawai. Wa khataman nabiyina, in ka karanta da Hafsu, wa khataman nabiyina, ya zo ne ya zama cikamakin annabawa, daga shi babu annabi tsoho ko sabo.
Kana son kai addini, ka bi Annabi Muhammadu. Kana so kai addini, ka ɗauki littafin da Allah ya bashi na Alƙur'ani. Ku yi kaza, ku bar kaza yana ciki. Ga abin da za a samu aljanna yana ciki, ga abin da in an taka za a shiga wuta yana ciki. Magana ta ƙare in kana son ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ya ce to ya gadar mana da wannan Alƙur'ani, shine saƙonsa. Summa awrasana alkitaba alladhi nastafaina min ibadina. Da ya zo kashe shi, ya karɓi ransa, haka ya faɗa, ya ce kar ka damu, ni kuma zan ɗauki Ƙur'anin zan danƙa shi, zan zaɓi wasu in danƙa musu shi. Ka je ka duba malam, mazaje dare da rana Ƙur'anin suke karantawa, aikinsu sun tsare shi. In kai canme a gurin kanme, su tada kai su mai da shi canme. Idan kai canme a wurin kanme, su tada kai su mai da shi kanme. Aikin su kenan. In ka ɗauki wasali ka canza su a gyara shi. Malam, Ƙur'ani ga ɓangare masu fassara, ga ɓangare masu luggansa, ga ɓangare masu tsare baƙinsa tsaba. Ko kai aljeri ne ka zo da wuya ka sha fari a gabansu. Malam, duk Allah ya tana da waɗannan don a tsare wannan Alƙur'ani a duniya. Gashi na tafiya da ƙasashen Larabawan da na Afirka, ko ina malam an tsare Alƙur'anin nan. Don haka shine martaban mu, shine wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu, ya ce walakin Rasulullahi, shi manzon Allah ne kawai, wa khataman nabiyina. Idan ka karanta da Warshu ka ce wa khatiman nabiyina, kuma ya zo ne don ya zama cikamakon annabawa, an rufe annabta daga shi, babu wani annabi, babu sauran wahayi. Tun zamanin manzon Allah aka ce wa tammar kalimatu rabbika sidqan wa adala. Saƙon da Allah zai yi na wata kalma a duniya tun zamanin annabi an rufe. Tun da manzon Allah ya rasu har yau Allah bai sake magana da wani bawan Allah a duniya ba. Allah ya ce wa tammar, ta cika, babu sauran wahayi daga zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam, magana ta ƙare. Don haka in kana so ka bi annabi, ga Alƙur'ani ya gadar mana, maza ka kama kai aiki da shi, a faɗa maka ma'anansa, abu kaza mai kyau ne, abu kaza bai da kyau, don a tsere wa wuta a samu aljanna, ɗan uwa musulmi. Walakin Rasulullah khatiman nabiyina wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Domin Allah ya sa wannan tsari, Allah ya kasance game da dukkan komai na fitintunu irin wannan aliman ya sani. Ya sani, ɗan uwa musulmi. Yace gaba ko ayin sun ƙare.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Ya ayyuhal ladina amanu.
وسبحوه بكرة وأصيلا.
Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha, ya ku wanda suka yi imani, to ku tuna Allah, ku tuna Allah zikiran kasira, wato tunawa mai yawa, wa sabbihuhu, kuma ka tsarkake shi, wato bukuratan wa asila. A cikin gaban Allah subhanahu wa ta'ala yake, ai mun gama wannan ayoyi ko? Yawa, ai subhanahu wa ta'ala Allah ya ce za mu yi koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ga dukkan al'amarin addininmu. Ya ku maza da mata, gashi abin da aka ce mu yi koyi da shi, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Ahzabi din har yanzu, inda qaulihi ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Yace wannan tsari da Allah ya kawo muku, ku mata musulmi da matan annabi da dukkan musulmi, Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Kyakkyawan kwaikwayo ya tabbata akan ku, ku koyi da manzon Allah. Ga dokoki ya kawo muku, gashi an karanta muku, to maza ku koyi da manzon Allah, ku kwaikwayo wanda yake mai kyawu, inji Allah. Amma liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda ya kasance yana tsoron Allah ya gamu da shi ran kiyama ya shiga wuta, ga wanda ya kasance yana ƙaunan gamuwa da Allah ran kiyama ya shiga aljanna, wal yawmal akhira, ya kuma yana tsoron azaban lahira, yana kuma ƙaunan aljannan lahira. Wa zakara Allah kasira, ya tuna Allah kasiran da yawa. Ƴan uwa musulmi, wannan shine abin da Allah ya hore mu. Anan za mu dakata da wannan darasi na fasalin aure, wato kashi na biyar, insha Allah rabbi. Nan za mu dakata in Allah ya so ya yarda. Yanzu abin da zai biyo shi ta'aliki ne da bayani akan bidiyoyi da aka turo mini daga Nijar ɗin nan, wanda kuma insha Allah aka nemi ai bayanin sa, za a yi bayanin sa in Allah ya yarda. Sannan daga nan kuma sai mu zo mu ci gaba da bayanin fasalin auren mu kamar yadda muka saba in Allah ya so ya yarda. Nan za mu dakata, ƴan uwa musulmi, duk inda muka yi kuskure a cikin wannan bayanai namu da karatun mu, Allah Ubangiji ya gafarta mana. A inda duk muka samu dace wajen Allah muka samu.
Mu daidai ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan, Allah kuma ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan Alƙur'ani naka mai girma da ka aiko mana. Allah, wannan ƙasashe namu ka zaunar da su lafiya, ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya, da jihohinmu da dukkan al'amuranmu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa. Allah ka saukar mana da walwala a wannan ƙasa tamu, kowa ya wadata. Haka nan ƙasashe maƙotanmu irin su Nijar ƴar uwarmu, muna musu addu'a da fatan alkhairi, Allah ya kare su bala'in yaƙi, Allah ya kare su bala'in yunwa, Allah ya saukar da walwala a wannan ƙasashe tamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.